Barka da zuwa Hujja News TV 24 mai kawo muku labarai masu inganci. A barkanku da ƙara kasancewa da mu a daidai wannan lokaci. Kanin labaran namu na yanzu, inda za ku ji sakamakon takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta sanya wa Nijar. Ƙasar Nijar ɗin dai na fama da ƙarancin abinci sakamakon takunkuman da al'ummar ƙasar Nijar ɗin suke fama da yunwa. Duk da matakin rage kuɗin harajin da kayayyaki da gwamnatin mulkin sojin Nijar ɗin ta yi wa 'yan kasuwa, har yanzu ana fuskantar ƙarancin cimaka da sauran kayayyakin buƙatun yau da kullum a wasu sassan ƙasar. A ƙoƙarin magance tasirin takunkuman ƙungiyar ECOWAS ta ƙaƙabawa Nijar bayan juyin mulki na ranar 26 ga watan Yulin da ta gabata, wanda ya haifar da ƙarancin cimaka da kuma tsadar kayayyakin masarufi. To jama'a, kanin labaran namu kenan kuka saurara. Idan wannan shine farkon shigowar ku wannan tasha tamu, muna roƙon ku da ku danna mana alamar subscribe da alamar ƙara domin ci gaba da samun shirye-shiryen mu. Jama'a, sai ku gyara zama domin samun cikakken rahoton namu. Cin abinci a jamhuriyar Nijar ya haifar da yunwa sakamakon takunkuman da ƙungiyar ECOWAS ta sanya a jamhuriyar Nijar. Duk da matakin rage kuɗin harajin kayayyaki da gwamnatin mulkin sojin Nijar ta yi wa 'yan kasuwa, har yanzu ana fuskantar ƙarancin cimaka da sauran kayayyakin buƙatun yau da kullum a wasu sassan ƙasar. A ƙoƙarin magance tasirin takunkuman ƙungiyar ECOWAS da CEDEAO ta ƙaƙabawa Nijar bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuli da ta gabata, wanda ya haifar da ƙarancin cimaka da kuma tsadar kayayyakin masarufi. Gwamnatin mulkin sojin Nijar ta rage kashi 25 cikin 100 na kuɗin shigo da kayan abinci ga 'yan kasuwa. To sai dai duk da wannan matakin, har yanzu ana fuskantar ƙarancin abinci da ma sauran kayayyakin buƙatun yau da kullum, musamman shinkafa da ke matsayin jigon abincin da mafi yawan al'ummar ƙasar ke amfani da ita. Al'ummar ƙasar na kokawa kan abin da suka kira halin kunci sakamakon tsadar kayan abinci, inda ake sayar da buhun shinkafa a kan farashin 15,000 zuwa sama, a cewar wasu magidanta a birnin Agadas. To jama'a, sai ku biyo mu domin samun cikakken rahoton daga bakin wakilinmu.
A ƙoƙarin magance tasirin takunkuman ƙungiyar ECOWAS ko CEDEAO da suka sanya wa Nijar bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yuli wanda ya haifar da ƙarancin cimaka da kuma tsadarsa, gwamnatin mulkin sojin Nijar ta rage kaso 25 cikin 100 na kuɗin shigo da kayan abinci ga 'yan kasuwa. Sai dai duk da matakin, har yanzu ana fuskantar ƙarancin abincin da ma sauran kayayyakin buƙatu yau da kullum, musamman shinkafa da ke a matsayin jigo abincin da mafi yawan al'ummar Nijar ke amfani da ita. Alhaji Habu Ali shine mataimakin shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na Nijar.
Gwamnati ta yi ƙoƙari, tun da kaga dai a wajen shinkafa an rage wajen jaka 20 ga ton wanda aka rage, da sauran kayayyaki waɗanda gwamnati take jagora in motoci suka zo daga Burkina zakwa Nijar. Yanzu shinkafa ta kai kamar jaka 17 har jaka 18. Ya kamata a ɗauki mataki na ƙwara. Duk kayan da za su zo a cikin wannan ragin kuɗi za su zo duka. Saboda yanzu kayan na Benin ma ta gewa zuwa ake a ɗauko su a biyo da su Togo a wuce a zo Burkina a wuce ke.
Al'umma na cikin halin kunci sakamakon tsadar kayan abincin, inda ake sayar da buhun shinkafa akan farashi jikka 15 zuwa sama, a cewar wasu magidanta a Agadas.
Sunana Malam Musa Maman, na je na sayi shinkafa, abin da har yanzu bai saya ba. Shinkafa wadda take jika 12 ta komo a yanzu wajen jika 15 har sama, kuma yanzu wadda take jika 15 yanzu ita ce take jika 18. Kaga ina zamu da wanga bala'i? Abin gaskiya mu san ta inda zamu kama shi ba. Talaka ne shafa, balle shinkafa.
Sunana Bashar. Kaya dai gaskiya suna da tsada. Wannan ragin dai da an kai har yanzu dai bai fara aiki ba. Mu sani ba ga ce maka ta gaba da za ta zuwa zai fara aiki ko kuwa. Shi dai har yanzu dai ba mu ga wani canji a bisa kaya ba. Shinkafa dai akwai daga 15, 16, 17, haka dai muke siyan shinkafa.
To sai dai ƙungiyoyin da Da ke yaƙi da tsadar rayuwa a Nijar kira suka yi ga gwamnatin mulkin sojin domin su sanya ido sosai akan 'yan kasuwa don ganin cewa ba a kuntata wa talakawa ba. Muhammad Abubakar, shugaban ADDC Wadata reshen jihar Agadez.
Ya kamata a ce kuma bancin ta ɗauki matakin na farko, ita gwamnatin ta bi sau da ƙafa ta gani matakin ragowa nan da ta yi, iske wa'anda aka margowa su suna aiki da wannan ragowar, talakawa na cin ribar wannan ragowar da aka ma manyan 'yan kasuwa. Idan ko talaka ba su cinta, kenan gwamnati ce ta san matakin da doka. Kenan tun da gwamnati ya yi taki guda, ya kamata 'yan kasuwa su ma a gana su na biya su, shine cewa wanga ban san percent da ake rage bisa tax na abun gan, kenan ya kamata a ce a ƙasa talaka su fito suna cewa su ma ai a ƙasa sun gani. To amma abin da ba haka ba, kenan dai idan gwamnati ya musu ragowa kuma ya bi sau da kafa.
Gwamnatin mulkin sojin dai ta kafa wani sabon kwamitin da zai riƙa sanya ido ga 'yan kasuwa, wanda burinsa shine duba iri yadda ake sayar da abinci a kasuwannin ƙasar. To sai dai 'yan kasuwar na ganin haramcin fitar da shinkafa da ƙasar Indiya ta yi ne ya shafi wasu ƙasashe, ciki har da Nijar.
Jama'a, cikakken rahoton namu kenan ku saurara daga tashar Hujja News 24 TV, tashar al'umma.